Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solutions. Yan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamun ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo shine yadda za ka haɗa profile website a ƙasa da minti 10. Da farko, menene profile website? Profile website shine portfolio website, wanda website ne wanda za a iya ganin bayananka a ko'ina. Misali, idan kuka duba a bio ko a wannan na ko a description, misali yanzu idan kuka duba a bio na mutane da yawa waɗanda ya kasance suna da wani kasuwanci, za ku ga suna da profile website. Kamar misali yanzu idan na shigo nawa profile website, za ku ga cewa yana buɗewa kamar haka. Misali wannan, za ku ga wannan shine profile website na wanda za ku ga ana shigowa za a ga sunana nan, ga bayanai na nan, ga handle ɗina nan, wanda in kana so za ka iya contacting ɗina kai tsaye WhatsApp ko TikTok ko Telegram da sauransu. Idan ka duba za ka ga about me nan, ma'ana ayyukan da nake yi, abin da ya danganci ni, ko kuma ga ayyukan da nake yi nan, ga gurare nan wanda idan ka taɓa su za su yi directing ɗinka zuwa ka yi magana da ni domin ƙulla kasuwanci da ni da sauransu. To kamar yadda za ku gani, wannan shine profile website. To kai ma kana iya yin naka ka sa a description naka. Misali in kuka duba ko a Facebook description ɗina, idan za ka shigo wato idan za ka shigo profile ɗina na Facebook, idan ka shigo profile ɗina na Facebook, za ka ga ana an rubuta more info, ga link nan, wanda in kana taɓa link ɗin zai buɗe ma profile website na. To wannan shine amfanin profile website a matsayin ka na wanda yake kasuwanci, ko kai sana'a hannu kake, misali kana ko kai sana'a hannu kake, misali a ce kana kowane irin kasuwanci, ko sana'an tela kake yi, ko sana'an me kake yi. To idan kana harka online, ya kamata a ce koyaushe kana da website wanda ana shigowa kai tsaye za a ga bayananka da sauransu. To wannan shine profile website. Idan kana so ka mallaki wannan profile website ɗin, abin da za ka yi na farko shine ka saya wato domain da hosting idan baka da su. Idan kuma kana so mai ma kana so maybe ba za ka iya sayan domain da hosting ba, iya wannan link ɗin kawai kake so ya kasance kana da wannan profile ɗin, za ka iya mana magana mu haɗa ma wannan profile link ɗin. Yanda za ka haɗa shi da kanka idan kana buƙata shine, da farko za ka je ka sayi domain da hosting. Idan kuka duba a videos da suke wannan YouTube channel namu, za ku ga bidiyo wanda ake sayan domain da hosting, ma'ana bidiyo na farko cikin videos na mun kai na yanda ake haɗa website na sayar da data. So duka website inda za ka haɗa domain da hosting iri ɗaya ne. Misali yanzu mu muna da domain da hosting, za mu yi login kai tsaye. Idan muka yi login, to idan ka shigo cikin cPanel naka zai buɗe ma guri kamar haka. Sai ka shigo wannan, za ka nemo inda aka rubuta file manager, sai ka shiga. Idan ka shiga file manager, amma ka tabbatar wayanka yana a desktop site ne kamar yadda za ku gani a nan. To ka tabbatar idan wayanka ba a desktop site yake ba, to za ka taɓa wannan layukan da suke guda uku a sama, zai buɗe ma menu, sai ka tabbatar da ka yi ticking wannan gurin da aka rubuta desktop site, ta yadda zai baka damar da za ka yi zooming da resume. To idan ka shigo file manager naka, sai ka zo nan ka shigo public_html. Idan ka shigo public_html, za ka gane shi kamar haka, ba komai ciki idan ba komai ciki. So kuma wannan website, ko da a ce kana da website already, misali a ce kana da website na sayar da data, so ko cikin website din, misali idan kana da website na sayar da data, idan aka shigo nan za a ga file file da yawa. To ko akwai su, zaka iya amfani da wannan file wanda zaka haɗa profile website kawai ka yi exporting nashi a ciki ka buɗe website na. Kamar yadda za ku gani, wannan hosting din, wannan hosting ɗin da na shigo na website ɗina na sayar da data, mamustopup.com.ng, amma yanzu ba komai ciki. Yanda za ka yi shine, idan ka riga ka shigo cikin file manager naka, idan sabon hosting ne ko kuma kana da hosting already, za ka shigo gurin upload, sai ka upload na wannan file ɗin, wannan script template ɗin wanda za ka haɗa profile website da shi. Idan kana buƙatan shi, za ka iya mana magana kai tsaye, za mu saida ma shi. Muna sayar da wannan template ɗin cikin farashi mai sauƙi. A document. Document. To za ku ga wannan shine profile, wannan shine template ɗin, za ku ga profile.zip. To idan kana buƙatar wannan profile.zip ɗin, za ka iya mana magana kai tsaye ta WhatsApp da number da yake akan description, ko kuma wannan number da yake a jikin wannan bidiyon. Idan kai mana magana kai tsaye, za mu baka wannan template ɗin cikin sauƙi akan farashin ₦5,000 kacal. Idan kuma kana so ka yi ma website ɗin kai tsaye ba tare da ka sayi domain ba, kana buƙatar ka samu wannan profile link ɗin, shi kuma za ka biya ₦10,000 kacal. Za mu yi ma wannan profile link ɗin, amma ba akan hosting naka ba, Akan subdomain wanda za ka samu link ɗin kawai da za ka za akan description naka. So idan ka sai domain da hosting, yanzu mun riga mun uploading na to script ɗin, sai ka zo nan ka taɓa shi, za ka ga extract, sai ka extracting nashi. Idan ka extracting nashi ya gama, za ka ga iya ya buɗe, iya file guda biyu ne suke a sama, da file da folder. Sai mu goge wannan, mun riga mun gama da shi. To bayan ka yi extracting, shikenan, ka riga ka haɗa website naka. Da yake profile website ne, bai buƙatar database ko wani abu, ka riga ka haɗa. Yanzu in abin mu je mu shiga website ɗinmu ne, for example yanzu in rubuta mamustopop.com.ng/mf.html, za ku ga su wannan shine template. Za ku ga wannan profile ɗin na wannan website ne mai suna Mamus Furniture. Idan ku duba, za ku ga sunan shi nan, ga hoton shi nan, ga about us nan za ku gani, ga our service, ga yanayin inda za ka yi book a consultant on WhatsApp da aka ga gashi nan, ga design. To kai ma a matsayinka na wanda yake kasuwanci, kowane irin kasuwanci yake, za ka iya wannan profile website ɗin, saka template na ayyukan, hotunan ayyukan da kai da ko kuma da kake yi da sauransu, da har inda za a iya contacting naka kai tsaye. So wannan shine template ɗin. Yanda za ka yi idan ka sayi wannan template ɗin, kana so ka maida shi naka, ka caccanza waɗannan bayanai. Yanzu kamar kun ga bayanan da suke sama. To idan kana so ka canza ya koma zuwa naka, kawai abin da za ka yi shine idan ka shigo a cikin file manager ɗin, bari mu koma public_html. Idan ka shigo, za ka ga file nan wanda aka rubuta mf.html. Yanzu misali idan ina so in canza, ka canza ma link ɗinka suna, zan iya ka iya canza ma link ɗinka suna, za ka iya rename, sai ka rubuta misali yanzu wannan MF yana locating Mamus Furniture. To idan misali yanzu kana so ka canza suna, za ka iya canza ma daidai iya MF ɗin nan za ka canza ma suna. Misali yanzu ya sa profile Mamus profile.html. To shikenan, link ɗina zai koma /mamusprofile.html. Yanzu in na refresh zai ɓace. To saboda ni na riga na canza ma file ɗina suna, to dole zai sai na gyara shi ya koma mamusprofile.html. Ban saka shi daidai ba, maybe mamusprofile.html. Da kun ga yanayin yanzu ya dawo haka. Yanda za ka yi ka canza duka waɗannan bayanan ka sa naka bayanan rubutu, in kana so ka canza bayanan rubutu ka sa naka, abin da za ka yi shine idan kana a cikin wannan file manager ɗin, yanzu wannan folder da aka rubuta mfimg ko kuma wannan file ɗin, za ka shiga edit. Idan ka shiga edit, sai ka ƙara taɓa edit, za ka ga yanda file ɗin yake. Sai ka duba duk inda ka ga an sa sunan da ba naka ba, sai ka cire. Misali wannan Muhammad Ayatollah ɗin nan, sai ka cire, misali ka sa sunanka. Misali zan sa Siraj Madara. Wannan gurin Mamus Furniture ɗin nan sai in canza shi in rubuta Madara Clothing. Sai ka zo nan, sai ka zo ka yi scrolling ƙasa, sai ka zo ka yi scrolling ƙasa, kai ka ga misali nan inda aka rubuta Muhammad Ayatollah ɗin nan, sai in goge shi in rubuta Siraj Madara CEO. Ga nan an rubuta CEO, sai in sa CEO Madara Cloth. Shikenan. Sai wannan in ka duba ƙasa zaka ga about us. About us ɗin nan shi ma sai in goge shi. In kana so a yi ma naka about us ko ChatGPT, kana iya zuwa sai ka tambaye ChatGPT ka ce kana son ya yi ma about us naka na kasuwancinka. Misali in ka je ChatGPT, za ka iya rubuta, I am Taylor. My brand name is Madara Clothing. Sai ka rubuta misali I need short kana iya rubuta ma I need about me, I want to use for my portfolio website. Sai ka rubuta mai, sai ka tura mai. Ko da Hausa kana iya tura mai, za ka ga nan ya rubuta about me, ya rubuta ma. Yanzu wannan kun ga ya rubuta miki tsawo, sai in ce I need short. Sai kun ga zai taƙaita min shi kawai. Sai ka yi copy, select text. Zan ga nan zan yi copy wannan, sai ka yi copy, sai ka komo nan. Na iya zuwa nan sai ka goge wannan gaba ɗaya. Sai ka goge gaba ɗaya, sai ka sa naka. Sai ka zo nan ka yi saving. Ga nan sama, ka taɓa save changes. Yanzu idan na dawo nan ina yi refresh, za ku ga ga nan an koma Suraj Madara CEO Madara Clothing. Wannan gurin hoton zan nuna maka inda za ku canza. Sai kuma nan about me, za ku ga za ka canza. Yanzu in yi ne zan yi kawai nan inda aka sami paragraph ɗin nan zan canza, inda aka sa bracket ɗin nan zan canza in sa sunana da sauransu. To haka za ka yi. Shi ma our service ɗin nan za ka iya zuwa ka ce you need our service, ka tambayi ChatGPT ka ce kana son ya haɗa ma our service, ko screenshot kana iya ka sa ma ChatGPT zai iya ma, ko kuma kai ka caccanza tunda kai ka san ayyukan da kake yi, kai da kanka ma zai fi ma. To kamar yadda za ku gani, in duk wani bayani da kake so ka canza a cikin page ɗin nan, nan wannan gurin da aka rubuta mf.html ko kuma mamusprofile.html, shi za ka shiga ka yi editing ka canza. Sai kuma waɗannan hotunan, in ka shigo nan gurin, in ka shigo wannan folder ka buɗe shi mai suna mfimg, za ka ga akwai hotuna. Wannan hotunan daga 1 zuwa 5 su ne waɗannan hotuna da suke a jere, daga 1 zuwa 5 su ne. To kai ma za ka saka naka. Kowanne hoto in ka sa sai ka yi rename ɗi ne, ka rubuta mai sunan da yake jiki ne, 1.png, 2.png, 3.png har zuwa 5.png. Sai ka goge waɗanga ka sa naka. Sai kuma wannan ceo.png ɗin ne, shi ma sai ka goge shi ka sa naka. Sai wannan logo.png, shi ma sai ka goge shi ka sa naka logo na website naka na kamfaninka, kamar yadda za ku gani. To kana yin haka nan duka za su caccanza su koma naka. Idan kuma irin wancan template ɗin kake so nawa, shi ma in kai min magana zan baka shi. Duka script ɗaya ne, kuma duka yanda hanyar da na yi bayani a wannan, shi ma a wannan hanya ake bi domin a ka canza shi kamar yadda shi naka. Kamar yadda za ku gani, ina yake mamus.ng profile.html, za ku gani. Yawwa, so wannan shine. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kai mana liking, kai sharing da kuma kai comment domin uwa su amfana. Idan baka yi mana subscribing a wannan tasha tamu ba, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda zai ba da ma a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da Mamus Digital Solution.